Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 15. Wayarsa yake kan faman shafawa, amma hankalinsa na ga Ashfaq da Hajiya da ke faman zuba zance. Shi kansa bai san Ashfaq ya iya surutu haka ba. Sosai Ashfaq ya ci tuwon kuwa. Yana ci suna labari da Hajiya, yana faɗa mata shi ɗin ɗan Katsina ne. Iyayensa da 'yan uwansa gaba ɗaya suna can Katsina. Shi ne dai aiki ya kawo sa garin Kano. Maryama da ke ɗaki tana jiyo hirar nasu, nan gaban ta yanke ya faɗi. Jin Ashfaq ɗan Katsina ne. Garin da Ummi ta faɗa mata asalinsu da tushensu kenan. Garin da take mafarkin zuwa, amma har yau Ummi sam ba ta son ko labarin garin ayi. Allah sarki, ko dan ta rasa kowa nata a zaizayar ƙasar ne, kila shi ya sanya sam ba ta so a ɗago mata zancen garin. Maryama ta sauke ajiyar zuciya tana mai ci gaba da rayawa a ranta. Wata rana insha Allahu za ta ji. Wataƙila ta samu sauran danginta, tunda ta san tabbas ba za a rasa wasu ba, ko da wasu sun mace. Gaba ɗaya AT ya gundura da hirar Ashfaq ɗin, shi sam bai da hayaniya. Shafa wayarsa yake kan faman yi, nan ya ga wata lamba ta WhatsApp ana tura masa pictures. Budewa ya shiga yana murmushi, hotunan yaransa ne ga dukkan alamu cikin jin daɗi suke. Shi kaɗai sai faman murmushi yake yana buɗe pictures ɗin. Na ya buɗe wani wanda suka ɗauka har da shi ma wasu da funny faces, abin sai ya ba sa dariya. Sosai suka burge sa like a real family. Ƙasan pictures ɗin ya buɗe wani message. "Daddy, please come, come home soon. We have a surprise for you, Saji." Murmushi kawai ya kuma yi kafin ya koma yana sake kallon pictures ɗin. Kiraye-kirayen sallar isha aka soma, AT da Ashfaq suka miƙe suka nufi masallaci. Na Hajiya ta sa Maryama ta tattara kwanukan da suka ci abincin, sosai Maryama ta sha mamakin ganin AT bai wani ci abincin kirki ba. Ita kanta ta gundura da Ashfaq, ta lura akwai shi da zaƙewa. Bacin haka miyan nashi na dawowa bayan ya riga ya kawo su kamar yadda uncle ya umarce sa. Sanda suka shigo tana gaban socket tana haɗa ma Hajiya cajin wayarta. AT sai bin Ashfaq da kallo yake yanda yake faman sata kallon Maryama. Shi fa abin na Ashfaq ya soma damunsa. Idan gaisuwa ne ya kawo sa, ya tafi mana tun da yayi. Kamar Ashfaq ya ji zancen AT cikin zuciyarsa da yake yi. Nan ya miƙe ya jawo ledar da ya shigo da shi kafin ya risina miƙa ma Hajiya ya ce, "Hajiya, ga wannan na Maryama ne, kyautar ta ƙara shi makaranta." Daga AT har Maryaman da ke ƙuryar ɗaki sai da kirajensu suka buga. Shi sai yanzu ya matana wayoyin da ya sai masu ita da Sajida a matsayin kyautar su. "A'a, kinafas, har da wahala haka? Ayya, to Maryama ta gode. Kai iya da baka takura kanka ba." Ta ce tana buɗe jakar, turaruka ne masu kyau da tsada, haɗi da bangles da sarƙa ruwan silba. Da gani suna da ɗan kuɗi. Wannan kyauta da Ashfaq ya yi ma Maryama har wuya ya kawo AT. Banda iya yi, ina ruwansu da ita da har zai mata kyautar kammala makaranta? Shi haushin Hajiya ma ya ji da ta amshi kyautar. Hajiya koko a jikinta ta miƙe tana faɗin, "Ayya kinafas, ka yi haƙuri fa, sunan naka ne ke bani wuya faɗi, amma dai kar ka damu, zan koya. Bari na kira maka Maryama ɗin taimaka godiya ko?" Maryama tana jin haka ta yi saurin rufe idanunta kamar tana bacci. Hajiya ta fito tana faɗin, "Oh, Maryama san bacci baya mata wahala. Da zaran ta kishin gida to shikenan ta yi bacci. Idan ba kallon shirin nan na Daɗin Kowa wanda ake nunawa a Arewa 24 za mu yi ba." Ya ce haransa ya ji daɗin barcin da ta yi. Ashfaq ɗan murmusa haɗi da shafa kai kana ya ce, "Ai babu komai Hajiya, idan ta tashi a ce mata na wuce, sai wani lokacin kuma." "A'a kinafas, ka zo abinka ko yaushe, ai nan gida ne. Kar ka ji komai, ka ji ko?" Takaicin Hajiya ya cika AT, ya san Hajiya ba kasafai take yarda da mutane ba, amma ya sha mamakin yadda lokaci guda ta aminta da Ashfaq. Ashfaq ya katse masa tunanin nasa da faɗin, "Ya dakta, ni zan wuce. Allah ya ba mu alkhairi." Miƙewa AT yana zura wayarsa a aljihun gaban riga, sannan ya ce, "I'll walk you out." Tare suka jera suka fito bayan Ashfaq da Hajiya sun yi sallama. Har wajen motar Ashfaq suka karasa, sosai Ashfaq ya sha jinin jikinsa ganin yanayin AT din. AT ya dafe jikin motar suna facing juna shi da Ashfaq. Idanunsa na ga wani ɓangare ya soma faɗan, "Ashfaq, you should have bothering buying present for Maryam in the first place. Amma tun da kayi, please, this should be the first and the last. Ba na so kai ko ita wani idea ya soma shiga kwanyar ku. Kaga Maryama is still young and kai kuma tamkar ƙani na ɗauke ka. So please, ban san wani abin da zai kawo mana saɓani ni da kai. Please ka kiyaye." Cike da mamaki Ashfaq ke duban AT dan ƙaƙaro murmushi kafin ya ce, "Insha Allah zan kiyaye. Ya dakta, ka yi haƙuri. Ina ji Maryama tamkar ƙanwata ta jini ne, shi ya sanya na kawo mata kyautar. Amma insha Allah za a kiyaye." AT ya kiɗa kansa kafin ya ce, "Good, kana iya tafiya. I will see you tomorrow." Ashfaq kuma ya kuma miƙe masa hannu suka yi musabaha haɗi da sallama kafin ya wuce. Ƙuri AT ya yi Hajiya tana buɗe kyautar tana faɗin, "A'a, diyar tawa fa farin jini ne da ita. Da gama makarantar ta ta soma amsar kyaututtukan samari, wannan yaro da ganin toshi ya kawo." Hajiya tana miƙe ya shiga tattara kayan rai ɓace. "A'a, kai menene haka? Ina za ka kai da kayan?" Ta tambaya tana ƙarasowa. "Haba Hajiya, kan wani dalili zaki amsa kyautarsa? Mai masa zan yi don ba ta buƙata. Idan ma da wani manufa ya kawo mata, ba aure za ta yi yanzu ba, karatu za.
Fuske ledar Hajiya ta tana watsa masa mugun kallo, sannan ta ce, "To Mungo Park, uban yan boko, wai kai lafiyar ka Attahiru? Yo idan bata yi aure ba zama za ta yi ne? Wallahi ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Yau ɗiyata ta samu mijin aure, aurar da ita zan yi. Ai da biyu na amshi kyautar, sarai na ga yanayinka tun shigowar Ashfaq ɗin baka so ba. Kai duk wanda ya nuna damuwarsa akan Maryama, idan dai namiji ne, sai ka nuna baka so. Ka je ka karaci son bokokonka akan Sajida, amma Maryama kan aure zan mata da zarar ta samu miji ehe. Kuma yaron nan yaron arziki ne, tunda duk kalar abin da na masa bai yi zuciya ba, sannan na lura yana da hankali da ganin dattako." Ya ce ya ɗan lashe leɓen bakinsa kafin ya ce, "Hajiya, rana guda fa tak kuka haɗe shi ne har kin aminta da shi?" Bai kai aya ba ta jeho masa amsa, "I, na aminta da shi, tunda na ga amintaccen ka ne. Idan da baka yarda da shi ba, ba za ka turo sa ya kawo mu gida ba. Kai Attahiru, ka fita a ido na fa tam." Shafa goshinsa ya kafin ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, ni zan wuce." Ya faɗi yana miƙewa tsaye, "To Allah shi ba mu alkhairi. Ka gaida min yaran, sannan idan Allah ya kai mu gobe ka zo min da batu mai daɗi kan maganar da muka yi ɗazun." Sai da gabansa yanke ya faɗi, bai iya amsa mata ba, sai sallamar da suka yi fice yana mai tunanin maganar Hajiya. Mamaki ne ya ishe shi jin babu motsin yaran ko kaɗan sanda ya shigo falon ƙasa. Kai tsaye upstairs ya nufa, falon na sama. Hannu ya kai ya danna switch ɗin wuta, haske ya gauraye falon. Sosai sha mamakin ganin 'yan decorations a falon, har da cake a saman center table. A hankali ya taka ya isa har gaban table ɗin yana marmashi. Suna nan laɓe bayan curtains a dining area. Shema'u ta dube su kafin ta ce, "Now." Gaba ɗaya binkiya suka yi suna faɗin, "Surprise!" Eti sai murmushi yake mai bayyana haƙora. Suka ƙaraso suna faɗin, "Happy birthday, Daddy." Pecking ɗinsu ya ringa yi a kumatu yana faɗin ya gode. Shema'u ma sai kwarkwasa take tana faɗin, "Happy birthday, doctor." Murmushi ya sakar mata haɗi da mata godiya, ya dube su gaba ɗaya kafin ya ce, "I thought kun manta yau birthday na graduation ɗin Sajida, ya mantar da ku." Sajida ta murmusa kafin ta ce, "Daddy, Anti Shema'u ce ta tuna mana." Ya ce ya ɗan sati kallon Shema'u cike da mamaki, ya aka yi ta san birthday ɗinsa. Murmushin yaƙe kawai yayi kafin ya ce, "And who is responsible for the cake?" Sajida ta kuma kamo hannunsa kafin ta ce, "Anti Shema'u ce, Daddy. Kaga cake ɗin yayi kyau?" Na ma murmushin yaƙi yayi haɗi da duban Shema'u da ke ta faman juya idanu. Kan ya samu zarafin magana su Jamal suka soma jansa suna faɗin a yanka cake ɗin za su ci. Duk yadda ya ya so ya yi dodging, yaran sun hana su haka. Haka yi ta biye su ba dan ya so ba. Shema'u har da musu pictures. Sajida ta jawo hannunta ita ma ta shiga suka ɗau selfie. Shi ko ya ci gaba ki ɗayansa jinsa yake ba a sake ba. Quite alright, ya san babu ɗigon soyayyar Shema'u cikin zuciyarsa, amma Allah ya jarabce ta da tsananin sha'awarta. Haka dai ƙarshe ya zame ya nufi ɗakinsa, ya bar su sai hayanarsu suke yi. Can jimawa ya jiyo muryar Shema'u tana faɗin su shiga su yi ma Daddy good night, it's getting late. Abin ya burge sa jin har tsarin kwanciya tana masa kamar yadda Aisha ke masu. Dama san bai son rashin kwanciyar yara da wuri ko da babu school. Shema'u ta shiga tattara wajen gaba ɗaya, Sajida na taya ta. Sai da suka yi tas-tas da falon, Sajida ta ɗau sauran kek ɗin ta nufi kicin da shi. Ledan wayoyin su Sajida da Maryama ya hanga yanda ya ajiye. Na ya suri leda ya fito falon da niyyar ba mu Sajida nata. Na suka kusan karo da Shema'u da shigowarta kenan. Dan ja da baya tai tana wani maɗewa da rausayawa, ta shiga ba su haƙuri tana faɗin bata san na zuwa ba ne ba. Ƙaƙaro murmushi shi ma ya sana ya ce, "No, babu komai." Ya juya ya shiga kalle-kalle cikin falon nasa kafin ya ce, "Kin manta wani abu ne?" Murmushi Shema'u ta cike da kisa kafin ta ɗago paper bag ɗin hannunta ta miƙa masa, kana ta ce, "Na manta ne ban baka wannan ba." Ya ce bi ɗan jakar da kallo kafin ya murmusa yana mai girgiza kai ya ce, "What is that?" Ta kuma murmusa cike da rausaya kafin ta ce, "Ka duba da kanka." Ɗan taɓe baki ya yi haɗi da ɗage girarsa sama kafin ya ajiye ledar da ke hannunsa saman sofa. Ya amshi paper bag ɗin hannun nata. Hannu ya sanya ya ciro abin da ke ciki, wata arniyar Armani shirt ne grey color wanda akalla zai kai 10,000, an rubuta Armani a gaban rigar da rubutu ruwan madara. Ya ce ya bi rigar da kallo sannan ya kalli Shema'u. "It is your birthday gift." Ta faɗi ganin irin kallon da ya mata. Ta ci gaba da faɗin, "Na tabbata da Aisha tana nan za ta baka gift. To wannan ma ita na yi wa ita na yi wa. Ka sa a ranka wannan kyautar Aisha ne." Dan jim ya ce kafin ya ce, "Look Shema'u, you should have bothered. Duk waɗannan ɗawainiyar da baki yi su ba. It is not necessary." Dan bata fuska ta, idanunta na ga ledar da ya ajiye saman sofa kafin ta ce, "Ban yi da wani manufa ba sai don faranta maka kai da yaranka, especially the kid. Na san za su ji daɗi shi yasa na yi. And the gift, it should be rude idan ka ƙi karɓa. Amma babu komai, ka yi haƙuri idan baka ji daɗi ba. Ina so wannan family ta kasance cikin farin ciki da jin daɗi ne. Shi ya sanya." Ta ƙara shi tana ƙoƙarin juyawa, duk sai ya ji babu daɗi. Bude murya ɗan yi kirawo sunanta, nan ta tsaya ta kaɗi da juyowa. Ya ce ɗan shafa goshinsa kafin ya ce, "Ki yi haƙuri and thanks for the gift." Ya ƙara shi with a smile on his face.
Murmushi ita ma ta yi kafin ta ɗauki ledar da ya ajiye saman sofa ɗin. Tana juya take faɗin, "Sai dai kuma ka ji karɓar kyauta ta saboda wannan. Da alama someone special ne ta kawo maka, ka san kai ɗin yanzu ka bazawari ne." Ta ƙara shi tisilli. Takaitaccen dariya ya wanda ya fi kamar da murmushi, don ko dariyar da nashi bai da sauti. Kana ce, "Ke ma kika ce bazawari? Wa za ta damu ta kawo ma bazawari gift? Wannan kyautar Sajida da Maryam ne na kammala karatun sakandare ɗinsu." Wani daɗi ya lulluɓe Shema'u, tana murmushi take jujjuya kwalin da shike an yi wrapping nasu. Ɗan girgizawa ta yi tana son sanin menene a ciki. Murmushi ya yi kafin ya ce, "Someone's curious." Ta murmusa haɗi da ajiya kafin ta ce, "Kawai dai so nake na san menene kyautar ɗiyata." "Tom, ki yi guessing mana." Ya faɗi yana ƙara sa jikin TV ya kunna socket haɗi da ɗaukar remote kafin ya zauna a three-seater. Zama ta bisa armchair tana faɗin, "I guess jewelries ne." Ya ce ya murmusa, idanunsa na ga ATV yana canza tasha. Ya ce, "Baki tanka daidai ba, idan kin bada gari a faɗa miki." Wani smile ɗin jin daɗi ta kafin ta ce, "Gaskiya na bada gari." Ya kuma murmusa kafin ya ce, "To tunda kin bada gari, cellphone ne." Take a nurin fuskar Shema'u ya ɗauke, san bata so ya bawa Sajida freedom a plans ɗinta za su tarwatse. Ɗan gyara zama ta kafin ta ce, "Cellphone, doctor? Gaskiya a ganina is too early Saji da Maryama su mallaki waya. A ganina instead da laptop ka saya masu, da zaman banza da za su yi na jiran result, sai su shiga computer school. Ka san wannan zamani namu, wallahi waya ita ce ummul aba'isa lalata tarbiyyar yara, 90% waya ce ta lalata su. Ni dai gaskiya ban aminta ɗiyata ta riƙe waya babba kamar wannan ba a ta age ba. Makarantar kawai ta gama da wuri, amma har yanzu yarinya ce, mallaka waya irin wannan ka iya haifar mata da wani tunani. Please doctor, ka duba lamarin." Shiru ya ce yana nazarin kalaman Shema'u, tabbas da computers ya saya masu da sai ya fi musu amfani. Kuma tun da ya ga Ashfaq ya soma kawo hari ma Maryama, mallakar waya zai sa maza su ci gaba da kawo mata hari. To wai ma me yasa bai so wani yayi tarayya da ita ba? Ya yi kansa wannan tambayar, zuciyarsa ta shiga raya masa ai har yanzu ita ɗin yarinya ce. Kallon Shema'u ya yi, jinjina kai kafin ya ce, "You are right. Ban yi wannan tunanin ba, laptop shine daidai kyautar su. Sannan zan saka su a computer school ɗin. Nagode da wannan shawari naki." Murmushi kawai Shema'u ke yi, zuciyar ta fari kal. "Babu komai doctor, you can always count on me a duk wani abu da ya shafi yaranka, tunda ni ma yarana ne." Ta ƙarashe tana mai miƙewa kafin ta masa sai da safe. Jigum ya ce ya tsananin buƙatar Shema'u na fusgarsa. Daɗi da ƙari ma nuna kulawarta a lamarin yaransa sosai yake burge sa. Hirarsa da Hisham ya shiga yawo a kwanyarsa. Tana shiga ɗakin ta tsalle ta ta haye kan gado kafin ta jawo ta ta shiga neman layin Hisham. Bugu biyu ya ɗaga kamar wanda yake jiran kiran nata. "Mai Ali, da aka yi?" Ya faɗi daga ɗaya ɓangaren. Dariyar Shema'u ta tuntsire da shi kafin ta ce, "Komai na tafiya perfect. Yanda na tsara kuma nake so. Hisham, thanks for your help." Hisham ya kuma murmusa kafin ya ce, "Ai dai kin san godiyar da ya kamata ki min, so I will expecting you gobe." Kasaitaccen murmushi ta kafin ta ce, "Sai kuma sai mun haɗu uban yan jaraba." Hisham ya murmusa kafin ya ce, "A bayan ki nake, ina tausayin AT ran da aka kai masa ke a matsayin amaryarsa. Ina ga ranar sai ya haɗa da power horse." Gaba ɗaya daga shi har ita dariya suka yi. Washe gari AT daga clinic shagon electronics ɗin ya wuce, inda aka canza masa wayoyin da laptop HP masu kyau na yayi. Kai tsaye gidan Hajiya ya nufa, Allah Allah yake ba Maryamu kyautar ta. Ai kuwa sosai ta yi murna da kyautar, Hajiya ma sosai ta ji daɗin kyautar AT ɗin. Nan kuma yake sanar da Hajiya zai saka su a makarantar koyon kwamfuta ita da Maryam ɗin da Sajira kafin jarabawar su ta fito. Hajiya ta yi na'am da haka, Maryam ma ta ji daɗi sosai, ta masa godiya. Cike da zumuɗi ta kinkimi laptop ɗin ta wuce sashen Mama Ju don ta nuna mata. Tari ya bi ta da kallo har ta shige yanda take ta murna. Sosai zuciyarsa sai sanyin ganin ta cikin farin ciki. Gyara zaman sa da kyau ya duba Hajiya kafin ya ce, "Hajiya, dama akwai maganar da nake so mu yi game da maganar aure da kika man jiya." Hajiya ta washe baki ta ce, "Kai, masha Allah, yau dai a Tahir ka faranta mara. Kai, na ji daɗi sosai. Asirin kula da ɗiyarta Allah ya warware maka. To wace ce surukar tawa kuma a ina take?" Dum. Ƙirjin Yati ya buga yana tunanin yadda za su kwashe da Hajiya. Daurewa ya sama magana, domin kuwa ba shi da zaɓin da ya wuce sanar da Hajiya, duk da bai ji ta bakin ita kanta Shema'un ba. "Kai nake saurare a Tahiru." Muryar Hajiya ya katse sa. Dama Shema'u ce nake tunanin ko zan nemi aurenta, tunda na ga yaran suna ƙaunarta kuma ‘yar uwar mahaifiyar." Bai kai aya ba Hajiya da ke faman huci tana jin zancen nasa kamar saukar aradu ta dakatar da shi da faɗin, "Rufe min baki shanyayye kawai. Yo ko mata sun kare a duniya zan barka ka auri wannan zaɓen ce kuɗaɗɗiyar da ta gama gantalinta a titi? A Tahiru, anya ba su juya maka kwanya ba?" Ta shiga tafi hannaye tana sallallami. Maryama da ke tsaye ƙofa ƙarasowarta kenan bata san lokacin da hawaye suka shiga zariya a kumatunta ba. Ta yanda take shiga ba ta nan take fita ba, sai faman huci kurum take tana salle eti. "Eh, dan ka rasa mafaɗi a doron ƙasa sai na zuba maka idanu ka aure sauran titi?
Wannan da ƙyar idan aka auna ta ba a same ta da cutar zamani ba. Banda jaraba irin ta ɗa namiji, har uwan mai ka hanga a jikinta kaji ta maye gurbin Aisha iyi. Ya ce ya ɗago idanu cike da mamaki yana dubanta. Har ga Allah halin Hajiya ya soma isansa. Yaya tana mahaifiyarsa za ta ke faɗar maganganu haka? Shi ko nauyin 'ya'yan fari da manya ke yi da yaransu sam Hajiya ba ta yi da shi, ƙila dan ba shi da ƙanne ne, shi yasa take yin haka. Muryar ta ya kuma dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Tashi, tashi ka fice min daga gida na ce, shanyayye kawai. Idan da batun da zaka zo min kenan, kar na kuma ganin sawayenka a gidana. Ta ƙarashe tana sauke labulayen ƙofa da ƙarfin gaske. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.